Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo na gaba. So kamar yadda kuka sani, dama na ce zan mana bayani akan yadda ake deposit akan wannan wallet mai suna Liquid, wacce na tura da link ɗinta da yadda ake register insha Allah. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu buɗe ta, sai mu san Liquid. Za mu buɗe ta, mu je mu saka ta kawai mu gani. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. To kawai in baka da ita, zaka ga Play Store misali haka, sai ka shiga, sai ka danna Liquid, kun gani LIQD, sai ka danna open. Tun da ni ina da ita dama already registered kuma an yi verifying ɗina, zan sa wannan ɗina in saka in buɗe, za ta buɗe mini komai da komai yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan tana loading. Za mu jira ta ta gama loading ɗinta. Yawwa, to abin da ake kawai yanzu, bari in koma in fara da fresh. Kana buɗe ta za ta kawo maka feji kamar haka. Idan ka verifying, gashi "Take me there, grow your portfolio", wannan wani abu ne daban. Kana da spot, ga margin, ga infinity, ga buy. So kana da funding, gashi nan. Nan din nayi activating din su. Verify your account, kun ga is good, is verified. Nan ma good, nayi verifying ɗina da komai. Wayannan currencies ɗin da suke a tattare da ita ne, ga su nan kala kala, duk wanda ka sani. Kun gani, zai nuna muku gashi nan Bitcoin, ga Ethereum, ga Kwash, duk dai ga su nan ga su. To yanzu abin da za mu yi kawai shine, idan muka ga dama, kana da gurare guda biyu. Nan gurin za ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa, zai kawo ka wani guri, gashi nan buy and swap. To sai ka zo ka shiga nan gurin. Amma before nan gurin akwai home, akwai market, akwai funds, akwai earn. Wannan sabo ne. So duk za mu yi bayani. Misali in muka zo muka danna earn ɗin nan, bari mu gani. A gani? To wannan zaka zo inda zaka zo kai earning ne, kamar yadda ake staking a wasu gurare da wasu abubuwa da waye da waye. To wannan ma duk tana da ita, shi ma zaka iya. Akwai wanda ake biyan 2%, 2.5%, akwai 5 point waye, gashi nan sai gashi kowanne kawai zaka zo a ka danna a waɗannan su ne. Misali yanzu ina son wannan XML ɗin, in ga 1.00% ne APY, sai na danna wannan add ɗin. Ina danna bayan na yi deposit, sai na ce buy. Amma in ina da shi direct zan iya ainihin misali staking ɗinsa kamar yadda kuka sani. To dai wannan ba shi ne abinmu ba. Nan kuma market ce, gashi nan yadda kuke gani. Duk market ɗin da kake shiga, in JPY market ne, in pairs masu JPY za ka shiga, gashi nan za ka gani. Kun ga muna da XRP a JPY. Misali in muka buɗe, zai buɗe mana chart ɗinsa da komai da wasu abubuwa. Gashi nan yana loading. Mun gani? Gashi nan yana retrieving a chart ɗin ne. Kun ga a chart ɗin ma gashi. Kun ga muna da ainihin 1 hour ne, gashi muna da overlays, ga on indicators, ga waye. To wannan kawai shine abin da misali muke dubawa. To bari mu koma. Abin da za mu yi yanzu shine muna magana akan deposit ne da card. Za ka zo nan gurin ka ce buy and swap, kawai sai ka danna. Kana danna buy and swap, zai kawo ka nan gurin. Nan gurin da aka sa a NGN, sai ka canja shi, sai ka mayar da shi a GBP, ka sa GBP, sai ka danna. Kana dannawa, sai kuma nan gurin da aka sa maka a BTC, sai ka danna, sai ka mayar da shi ya koma TRX, sai ka danna. Da ka danna kawai sai ka zo nan gurin sai ka rubuta 80 GBP, ka sa amount ɗin GBP ɗin da za ka zo. A nan ƙasa zai nuna ma abin da za ka yi, sai ka danna buy with Visa, kawai sai ka danna. Zai kai ka inda za ka sa katinka da CVV da komai. Gashi nan yana loading. Gashi nan, to kun gani. Nan za ka zo ka sa sunan katin, nan card number, nan billing address, sai phone number, sai email address ɗinka. Wannan shine abin da za ka yi. To yanzu zan tsayar da bidiyo sai na shigar da.
Yadda kuke gani, na riga na gama shigar da details ɗin kati na da komai da komai. Yanzu zan danna a pay kawai. Gashi nan kuna gani, zan danna pay. Gashi nan yana tafiya. Gashi nan. So zai kawo a ainihin inda zan sa OTP da komai. Gashi nan kuna gani. To za a turo min da OTP yanzu na shigar da shi. Gashi nan ina jiran OTP ya zo. Gashi nan OTP ya shigo. So zan kwafi OTP ɗina sai na saka. To idan katin zai yi direct daga nan za ku gani, in ma ba zai ba daga nan dai za ku gani. Gashi nan ina saka yana processing. Yana processing. Idan zai hau direct zai nuna muku. So kun ga success. So kun gani? Kun ga yanzu kuɗina ya shiga. Kun gani? Waiting on card network. Kun ga receiving funds. Kun ga yanzu na yi depositing, kuma kuɗi ya shiga yanda ya kamata. Kun gani? Na yi depositing. To wannan ita ce hanyar da ake bi. Kun gani? You received. Kun gani? Komai ya riga ya shigo. Kun gani? Na yi.